Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu na ra'ayoyin jama'a. Yau za mu yi duba ne akan shin me talakawan Najeriya za su tsammaci shugaba Muhammadu Buhari ya yi musu a wannan karo nashi na biyu, tare da ni Usman Zunnuren Adam. Malam Khalil Umar, shin bayan mulkin shugaba Muhammadu Buhari na farko, tun daga shi nan ya zo ƙarshe, shin me za talakawan Najeriya za su tsammaci daga wajen shugaba Muhammadu Buhari a wannan mulki nasa da za a shiga karo na biyu?
Tom, da farko dai wallahi mun ji daɗin sakamakon mu talakawa, mun ji daɗin ya kawo mana zaman lafiya, sannan kuma abin da ake tunanin yana da matsatsalu ya ba mu dama cewa in Allah yadda a wannan lokacin duk zai kawo gyaransa na ƙarshe. Amma muna tunanin ya ce mana daga matsalarmu daga cikin gwamnoninmu ne.
Shin Malam Abdullahi Muhammad, bayan mulkin shugaba Muhammadu Buhari karo na farko daga shekarar 2015 zuwa 2019, gashi ana dab da sake rantsar da shi a karo na biyu. Ko shin mai talakawan Najeriya za su tsammaci daga gurin Muhammadu Buhari a karo na biyu?
Mu abin da muke sa ran za mu samu a karo na biyu, muna tunanin in ya canja 'yan majalisu da shauransu dai, muna tunanin za mu ji daɗi, kamar noma, tattalin arziki, duk dai komai za a ji daɗi. Abin da muke masa to.
Malam Abubakar, ke tunani a karo na biyu na mulkin shugaba Buhari, shin me talaka suke tsammani daga gare shi?
To, abin da talaka yake tsammani tun a baya bai samu ba. Haka zalika yanzu ma abin da ya riska baya shi zai ƙara gani gaba.
To ai kowace tafiya kuma ana samun canji, baka tunanin wannan za a samu canji?
A ai canji ya wuce tun daga baya, tun da ba a samu canji a baya ba, yanzu ma ba za a samu ba.
Malam Usman Muhammad, shin kowane jawabi za ka iya yi akan me talakawan Najeriya za su tsammaci daga gurin shugaba Muhammadu Buhari a karo na biyu?
Eh, abin da za su tsammani, saboda wasu suna nan suna ta mai fatan alkhairi, kuma tun can baya muna ta yi, muna ta yi har mun gaji mun haƙura, saboda ba mu ga komai yana tafiya ba. Har ma gwanda mulkin baya, har ma gwanda gwamnatin baya. Kawai mu dai wannan dan uwa ne, mu ne mai fatan alkhairi, Allah ya sa alkawarin da ya ɗauka ya cika.
Malam Isa Musa Bala Mai Fata, shin me kake tunanin talakawan Najeriya za su tsammaci daga gurin shugaba Muhammadu Buhari a mulkinsa karo na biyu?
To, a gaskiya tun farko dai mun yi zaton alheri. To amma daga baya gabaki ɗayan mu mun ɗauke shi a matsayin kamar karen farautar turawan ƙasashen waje. Dalili ko shine mu dai 'yan Najeriya talaka mu muka ɗauki kuɗaɗen mu muka dinga tura Janar Muhammadu Buhari ta hanyar MTN. Kuma kamar ni ɗin nan duk talauci na sai na tura ₦1,150. Kuma na yi baƙin cikin wannan tura kuɗi da ne. Na yi nadama, iya nadama, kuma har gobe ina kan nadama, saboda ban ga wani abu wanda zan kirawo na Muhammadu Buhari da ya taimake ni da shi a matsayin talakan Najeriya ba. Hasalan ma sai ƙara faɗawa wasu masifin da da can ban san su ba ne a ƙasar Najeriya. Domin me da ban san kidnapping ba, ban san shi ba, yanzu har na kai ina jin kidnapping a rediyo, ina jin sa a talabijin, to na gan shi, ina ganin sa kuru-kuru kuma yanzu a gabana yana zuwa yana wuce. Saboda haka wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata idan da hanyar da gwamnati za ta gyara, ta gyara.